Wane hali ake ciki yanzu a ƙasar Iran tsakanin Amurka da ƙasar Iran a Gabas ta Tsakiya? Abubuwa dai suna ta ƙara rincaɓewa a Gabas ta Tsakiya, inda an ƙi a gano daidaiton wannan al'amarin. Komai ƙara rincaɓewa yake, komai zai iya faruwa kenan nufina a wannan watan zuwa watan da za mu shiga ko zuwa ƙarshen watan nan, komai zai iya canzawa, yaƙi zai iya ɓarkewa mai tsanani a Gabas ta Tsakiya tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila da manya-manyan ƙasashen yammacin duniya, wato ƙasashen Turawa wanda suke son ganin bayar juyin juyin hali na ƙasar Iran. Sai dai ƙasar Iran dai ta bayyana cewa ita kalma ɗaya ne tak, ana tankalanta ita ma za ta rama. Kwana-kwanan dai an yi zaman tattaunawa a Oman da manya-manyan shugabanni na ƙasar Amurka da manya-manyan ministoci na ƙasar Iran. An yi zama a Oman a kan yarjejeniya abubuwa guda uku. Na farko, maganan nukiliya. Iran ta amince da maganan a yi tattaunawa a kan yarjejeniyar nukiliya kaɗai, banda na ballistic missile ɗinta, banda na rokokinta, sannan banda na uranium da ta tace. Wannan shine abun da ya sa tattaunawa ya zama tangal-tangal tsakanin Amurka da Iran. Iran ta ce sai dai a tattauna akan iya maganan nukiliya, banda maganan ballistic missile ɗinta, wato makami mai linzami. Sannan kuma uranium da ta tace wanda ya kai 400 kilogram ba za ta taɓa bayarwa ba. Abunta ne na ƙasanta, ba yadda za a yi, sai dai a barta da kayanta. Ƙasar Amurka kuma ta ce ta fi so duk dokokin da ta gindaya ƙasar Iran ta bi. Na farko, hana ta ƙera makamin nukiliya. Wannan Iran already ta faɗa cewa ba ta da niyyar ƙera nukiliya, amma a barta da tace uranium ɗinta da su nuclear plant ɗinta. Sannan na biyu shine Amurka ta buƙaci ƙasar Iran ta dakatar da hulɗa da proxies ɗinta, wato ƙananan ƙungiyoyin da take tallafawa irin su Hezbollah, Houthis, 'yan Hamas da sauransu na Iraki. Ƙasar Amurka ta buƙaci ƙasar Iran ta dakatar da hulɗa da wayannan ƙungiyoyin gaba ɗaya. Sannan kuma abu na ƙarshe shine uranium wanda ƙasar Iran ta tace masu yawa, wanda in aka ce za a ƙera makamin nukiliya ne zai iya ba da makamashin nukiliya guda 24. Amurka ta buƙaci Iran ta dawo da wannan uranium ɗin gare ta, wato a ba ta wannan uranium ɗin. Iran ta ce a'a. A haka tattaunawan nan ya tashi, an yi tattaunawa na farko ya zanna akan maganar nukiliya ne kaɗai. Iran ta ce babu wani tattaunawa bayan wannan, ba za a taɓa shigan wani tattaunawa a shiga mata jan layi ba. Ba za a taɓa hana ta ƙera makami mai linzami ba, ba za a taɓa hana ta baiwa 'yan ƙungiyoyin da ta ga dama ba da tallafin makamai ba. Sannan kuma ba za a taɓa hana ta tace uranium na ƙasanta ba, saboda arzikinta ne wanda Allah ya ba ta. Babu abin da zai sa su su daina tace wannan uranium ɗin. To dai shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya ce za a sake yin zama kwanan nan da Iran, wato za a ci gaba da tattaunawa game da al'amarin Iran, saboda al'amarin Iran ya ƙi ci ya ƙi ja da baya. Shugaban yaƙi na tsaron Amurka wato Pete Hegseth ya ce ƙasar Iran tana da wuyan sha'ani. A duk ƙasashen duniya da suke tattaunawa da su negotiating, ba ta taɓa ganin ƙasa mai taurin kai kamar Iran ba. Ya ce in dai ta wannan hanyar za a bi ta yaƙi da Iran, gaskiya abun bai musu daɗi ba. Sannan kuma ƙasar Iran ta yi gwaje-gwajen wasu manya-manyan makamai wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Su Khorramshahr, wato wasu manyan ballistic missile wanda yake da nisan zango daga 2000 har zuwa 3000. Ƙasar Iran ta yi wannan gwajin makamin inda ya ƙara firgitar da hankalin sojojin Amurka wanda suke cikin tekun Fashiya. Wato komai yana ƙara rincaɓewa. Ƙasar Amurka ta buƙaci za ta shiga Iran da yaƙi in dai Iran ba ta amince da wannan buƙatun da ta bayar ba. Iran kuma ta ce a shirye take. Sannan ƙasar Iran ta aika da wani muhimmin saƙo zuwa ga abokiyar gabanta, wato ƙasar Isra'ila. Ta aika da wani saƙon map na cikin Tel Aviv gaba ɗaya.
An aika da saƙon na cikin wani bango ne na nuna a talabijin, ya bayyanu a jikin bango a cikin Tel Aviv da kuma ƙasashen Larabawa. Saƙon ya wallafu ne da cewa idan kuka fara, mu za mu gama. Duk sanda ƙasar Isra'ila ta kai hari, su kuma da su gama yaƙin. Shi ne saƙon da aka wallafa. Sannan kuma an hango shugaban ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, Prime Minister na Isra'ila, wanda shi burinsa dama abu ɗaya ne kawai: a ga bayan Iran, a ga bayan mulkin Iran. Ya yi gudu far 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 ya tafi can ƙasar Amurka, zai je sadu da Donald Trump. Abin da za ta tattauna kai shine maganan kai ma ƙasar Iran hari. Sannan kuma ya alkawarin cewa in dai Donald Trump bai amince da kai hari kan ƙasar Iran ba, shi da kansa zai kai harin, zai gwada wannan basiransa ko kuma zai gwada wannan babban gangancin da ya taɓa yi a kwanakin baya a yaƙin kwana 12. Karon nan kuma abun bai musu da daɗi ba, tun da shi da kansa ya sanar da cewa za su iya jimuran makaman Iran har guda 700, wato za su iya karɓan wuta daga ƙasan Iran na makamansu masu linzami har guda 700. Sai dai kuma Donald Trump ya ƙi amincewa da wannan bukatun nasa na kai ma ƙasar Iran hari. Shugaba Donald Trump ya fi so a yi tattaunawa akan maganan da ya shafi Iran ne, ba a kai ma ƙasar Iran hari gwasam haka ba. Sai dai shi gogan, wato Netanyahu, shi baya jin wuri. Ya ce shi kan bai taɓa yadda ƙasar Iran ta ci gaba da ƙera makami mai linzami ba, saboda babban barazana ce a gare ta. Ba za ta taɓa barin Iran ta ci gaba da kere-keren makami masu hatsari ba, saboda wannan makamin za su iya mata illa sosai fiye da yadda ake tsammani. So ya kuke gani, za a bar ƙasar Isra'ila ta kai hari wa ƙasar Iran ne, ko Amurka za ta canja ra'ayi ta kai hari ne? Sai dai kuma a wani ɓangaren an hangi shugaban ƙasar Burtaniya ya turo wasu jirage guda shida a Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma jiya wasu manya-manyan jiragen dakon kayan makamin Amurka, wato Boeing C-17, ta kawo makamai Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma ƙasar Amurka ta jibge makamin kariyar sararin samaniyanta, wato THAAD Air Defense System. Ta baza wannan makamin a ƙasashe da dama, kamawa daga ƙasar Jordan, ƙasar Saudiyya, ƙasar Qatar, ƙasar Isra'ila. Duka an kakkawo wannan makamin an jibga su a cikin wannan ƙasan saboda shirin yaƙi da ƙasar Iran. Ƙasar Saudiyya da ta nuna kwanaki cewa ba za ta taɓa barin ƙasar Isra'ila ko kuma ƙasar Amurka ta yi amfani da sararin samaniyanta ba, ƙasan ne ta dawo wajen ba da sansanoninta cewa a kai hari kan ƙasar Iran. Sai dai Iran ta gama yin alkawari tun kwanaki da cewa duk ƙasan da ta kuskura ta ɗau sararin samaniyanta, ta ɗau ƙasarta, aka ɗauka aka kawo mata hari, ƙasar Amurka ko ƙasar Isra'ila ta kawo hari daga wannan ƙasan, to ba wai iya wuta za su sha ba. Wannan ƙasan za ta sa su a blacklist ne, saboda duk ƙasan da ta kai mata hari, ita ma tana ɗaukanta a matsayin maƙiyanta ne. Ba za ta taɓa bari maƙiyanmu su kawo hari daga kan ƙasarku a kawo mana hari har kan ƙasanmu ba. Ministan tsaron waje, ministan waje na ƙasar Iran, wato Araghchi, ya ce shi ba za a kai ma wasu ƙasashe hari kan dukiyoyinsu ba, sai dai sansanonin sojojin Amurka. Duk inda ya shafi sansanonin sojojin Amurka, to wannan ne inda ƙasar Iran za ta kai munanan hare-harenta a kai, kuma Iran ba za ta kai musu hari da sassauci ba, saboda jan kunne ne ga duk wanda yake ƙoƙarin barin ƙasar Amurka ko kuma ƙasar Isra'ila ta yi amfani da sararin samaniyanta wajen kawo mana hari. To wannan ƙasan ita ma tana matuƙar maƙwabcinmu ne, ta dawo maƙiyanmu, kuma dole mu kai musu hari. A kwanan nan dai abubuwa suna ta ƙara rincaɓewa, sannan ƙasan Iran ta ce a duka a babu kullum kullum sai an ƙera makamin jirgi mai firewa wanda ba kowa ciki, wato drones.
Wato jirage marasa matuƙa na leƙen asiri na masu kai hari, duka wato stealth, wasu ɓoyayyu wanda za su iya wucewa ta saman sararin samaniyan ku ba ku ganta ba. Iran ta ce tana ƙera wannan makamai sama da 100 a duk kowane wayan gari. Banda wanda aka jibga su na muggayen makamai a cikinta, wanda yaƙi yana ɓarkewa da shi za a iya farmakar jiragen Amurka, wato su Lincoln Abraham da sauran jiragen su Armada wanda ƙasar Amurka ta jibga su a wannan tekun Fashiyan. Ƙasar Iran ta ce duk wa'innan makamai na ƙasar Amurka wanda suka tattaro da manya-manyan jiragen yaƙin su duk suna ƙarƙashin ikonsu ne, wato sai yanda suka ga dama su juya da wannan tekun. Sannan ƙasar Amurka ta kuskura ta kai mata hari, komai zai iya rincaɓewa, dogon yaƙi zai iya ɓarkewa. A hango shugaban juyin juyin hali na Iran, wato Sayyid Ali Khamenei, yana cewa in dai aka kai ma ƙasarsa hari, to yaƙin ba wai na iya tsakanin ƙasansa da ƙasar Amurka ba, yaƙi ne zai ɓarke a sansanoni ko kuma a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Me hakan yake nufi? Ƙasar Houthis a shirye suke, ƙasar Lebanon ma a shirye suke, ƙasar Hamas, ƙasar Palestine su ma akwai shirin da suka yi sosai. Sannan ga sauran ƙasashen irin su Iraki da sauran ƙasashen Larabawa masu goyon bayan Iran, da cewa duk sanda aka kai musu hari, yaƙi zai iya ɓarkewa tsakankanin wa'innan mutanen.